Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca ƙungiyar Ƙafilatul Muhabba wacce a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya assasa, wanda suke yacce za mu kawo muku yacce suka ziyarci asibiti, suke zuwa suke bawa marasa lafiya, musamman masu ƙananan ƙarfi, waɗanda suke neman gudunmawar da za su sai kuɗin magani ko tiyata ba su samu ba. Inda wannan ƙungiya Sheikh Professor Ibrahim Maqari ya tura membobinta zuwa asibiti asibiti don a taimaka wa wa'annan mabuƙata marasa lafiya da kuɗi a cikin envelope albarkacin maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka bi suka bi ward ward, asibiti asibiti, ward ward, aka je aka dinga ba mutane tallafi na kuɗi a cikin envelope, kowa da nasa a cikin envelope, ɗaya bayan ɗaya aka je aka bi su, ko aka fi duk marasa lafiyoyi akan gadajensu ake ba su wannan tallafi. Allah ya saka wa Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da alheri. Insha Allah yanzu za mu kawo muku yacce wannan tallafi ya gudana. Kafin nan, ka san sabon farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma ka a ƙoƙari a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan abu don al'umma su ji su amfana, ko a samu wa'anda su ma za su abin zai ƙayatar da su, su ma su fara irin wannan don a taimakawa mabukata. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba ka da shi? To. Ko. Wanda ka kunna live?
To, let's go.
Ka ba mu ai sai mu ga kamar ka kwance mana zani a
Yana bayani a madadin kafila.
A madadin kafila ta.
Ana bayani ba.
Eh. Okay. Yanzu ku ne ke?
Ya ku ne?
To, alhamdulillah, mun gode Allah. Allah cikin ikonsa da rahamarsa da baiwarsa, yau Allah ya kawo mu cikin, wato cikin asibiti General Hospital na Kuje, a kafila kamar yadda ta saba duk lokacin maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama takan yi irin wannan zagageniyar don taimakawa masu ƙaramin ƙarfi a asibiti. To haka yau ma ga mu a Kuje General Hospital da wakilan kafila mun shigo wannan asibiti.
Wannan shine male ward wanda ake nufi da ɗakin maza. Duk wanda ya kai shekara 10.
Kamar yadda mai bayani yake yin bayani, yana faɗa mana cewa nan mun zo ɓangaren maza.
Okay, wannan shine Male ward a nan Kuje General Hospital wanda ake nufi ɗakin maza.
Kamar yadda yake faɗa da Turanci,
Duk mutumin da ya kai shekara 15 zuwa sama, a nan ake kwantar da shi, namiji.
Ma'ana ɗakin da maza suke kwance. To, alhamdulillah.
Yawwa, to za mu shiga nan ciki ku ga marasa lafiya da suke gado.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, idan kuna tare da mu, kuna bibiyar mu, kuna ganin yadda ake mana bayanin wannan ɓangaren maza.
Wannan ita ce Nurse Abdulaziz, ita ce take bakin aiki a wannan ɗakin maza. Wannan ita ce Hajiya Maimuna Abdulrahman, ita ce in charge na wannan ɗakin Male ward.
Kuma za mu shiga kai tsaye kamar yadda kuke gani. Masha Allah.
You are in this ward, ba? Okay, it's all right.
Kamar kullum dai ana shiga kamar yadda kuke gani, sai dai mu ce Allah ya ba marasa lafiya lafiya, masu lafiya mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya.
Hajiya, Hajiya.
Yawwa.
We are here to celebrate Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam in a form of supporting the patients, more especially the needies. The needies. So this is what we are here for. Please and please, I want you to convert, to come together with us to celebrate it together. It is nothing more than to put a smile into somebody that is needing somebody that will do so for him. For instance, you are talking about a patient, a patient that maybe was abandoned. You see, our duty as a Muslim Ummah is to take care of any mankind that is needy. So far, you can see where our hands cannot reach, we will do the little we can, at least to put a smile to someone face in the name of Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye za mu tafi wajen wato masu aikin nan da kuma yadda za a gudanar da yadda za a yi taimako na maulidin.
Take the mic.
Saboda haka, bismillah. Yawwa, masha Allahu, kamar yadda kuke gani, da wani bawan Allah nan za mu fara da shi. Muna masa fatan alkhairi, alfarmar wannan wata Allah ya ba shi
You are very welcome, sir.
Ya ƙara kuma
This is
Banda shi.
Banda patient then.
Banda marar lafiya.
The patient was brought to us more than a month ago. Initially, when he came, he was unconscious. No nobody. It was his friends that brought him. And those friends, they tried to some extent before they later got tired and stopped coming. So we have been catering for him since then and trying to locate who his people are. So he's from Kogi State, Igala precisely. So I think we are in trying to locate them, we are getting somewhere. So we are able to meet the chief of Igala in Kuje here, who is helping us to trace his people so that they can take him back home. Yes. So the name he gave us is Zion. Yes, that is the name we know and we'll be addressing him with. Initially, he was not talking, but now he can talk.
Ba ruwanmu da Zion.
He's responding. He's responding.
Kuma mun zo taimakon marasa lafiya ne don Allah, don manzon Allah. Saboda haka kuma
No, sir, like now, as in medical aspect of the treatment, we are done. He needs a close relative. No matter how we take care of him, we cannot take care of him like his people. So see, health-wise, it's a little better. It's much better. Maybe the damage the BP has caused because partially, yes. So we need to take him home.
Masha Allah.
So the hospital has actually tried their best, and they'll be supplying what they need. And when people like this come to assist, they also assist.
Cikin wannan waje Da yanayin Sun zo da niyyar maulidi don murnar wannan wata mai albarka.
Yes, sir. You are welcome, sir.
Saboda haka Tana ma magana da shi.
Yana magana. He's talking.
Amma dai ba mu yarda a ɗauke shi hoto ba saboda yanayin jinyar da yake ciki.
He's talking. Zion, you see all these daddies that are here? Hmm? They have come to see you. You understand? To greet you, to see the little help they can offer to you. The little help they can offer. Who is that?
Thank you so much.
Masha Allah.
See, this life is all about faith.
Alhamdulillah.
Once you have a faith, the Almighty that created you will test your faith in any form of test. It may be severe, it may be little, it may be something that you can take care of. But whatever it is, believe in your Lord. We are here to celebrate Maulid with you in another form. You know, even the country is giving a public holiday for Maulud. Maybe many people doesn't know what is Maulud. You don't even know what is Maulud. Is a form of commemorating the birthday of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Each and every single year it do occur. Like you taking your Your birthday, I mean, celebrating your birthday. You understand my point? So this is it. Prophet sallallahu alaihi wasallam is a mercy to the mankind in totality. Therefore, we are trying all we can to inculcate this message of his, which is peace, to embrace peace, to embrace harmony, to embrace what you call sympathy to each and every one man in the society, irrespective of the faith and the religion. By the name Zion, you may be a Christian. The first, first, first and ever friend of a Muslim during the lifetime of Prophet sallallahu alaihi wasallam is a Christian. You see why we need to be brothers? So please and please, we came in humanity with this celebration to support you by God's grace. We will do whatever we can, the little we have, bear with it. May Almighty Allah subhanahu wa ta'ala heal you quickly. May He subhanahu wa ta'ala give us strength and give them strength to find who are those your relatives and then give you a successful life. Inshallah, you are going to become again. You understand my point? You are going to walk again by God's grace. We will pray for you. This is our Sheikh here, the Chief Imam of Zone 5. Who is our leader, the spiritual leader of the movement. Is here to pray for you.
Malam Mustapha.
Yeah?
Wanda shine.
Okay, thank you so much. To akramakallah, ai masa addu'a.
Amin.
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 Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Allah ya taɓa zuciyarsa.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To, bashi a jikina. To malam, ni da bana jin turanci ana ta sa ni.
Okay.
Na.
Yanzu ai su za mu yi shawara da su.
Ga ita in charge.
Wa yake? Okay, ita za a ba.
Duk abin da za a yi mishi a bata.
Na'am.
Ga hospital secretary ya zai shaida.
To.
Yana hannunta.
So mu ba su abin da ya sauka kawai.
Yawwa, me ko?
Akwai bayani ne? A ɗauko ɗaya kawai.
Na ashara.
A haɗa musu kawai a ba
Ga dubu
Sai a ba.
To, wannan 4,000 ya zama wannan 16 ne. Wannan sha
18 ne da 500 kenan.
Okay, sama.
To, 22,500. This is 22,500. This is what we are able to generate for him.
Hello?
And inshallah, more will be coming.
Thank you very much.
Thank you so much. Well done.
Zion, If that they give us money on your behalf.
Hello, Usaini? Yeah. Mi ɗon wara, emi e laawol, min darti nder asibiti ne, min dokka taimako.
So,
Mi ɗon wara, mi ɗon wara.
Amen. Amen.
Money with us. You continue to eat there, supply your needs until when we dey carry you home. Go home with the remaining balance when you are going. Thank you very much, sir. We are very grateful. God bless
You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome. Amen.
That is the only thing.
Assalamu alaikum.
Hello, Usaini. Ga mu nan zuwa, na shiga General Hospital ne. Mun taho mun je Ɗantata, sai aka ce mu shigo General Hospital Makare, kira ni ya ce Allah suna ba da wani taimako in shiga. In ka duba Facebook za ka gani. Ana yin live. Zan kawo, zan zo yanzu nan.
To, mu je mu gansu.
Adadin da kuka ba mu.
25 people you gave to us. We want to see all of them.
Okay.
Ah, ba komai. Ai kai komai.
Yana yi, yana yi sosai. Aka kalla.
Ku zo mana.
Yeah, I guess so.
Okay, I think mutum Zai iya shiga da ita. Okay.
Okay.
Ba a shiga da yawa. So maybe one or two people.
Da mai camera.
camera, Maybe Maybe two of you can enter.
Okay.
Okay.
To ba ni wancan haka.
Nan kuma wane
Akan kalla an ce mutum biyu ne ko uku za su iya shiga.
Okay. To, bismillah.
Wannan da nan takalmin yara ɗan wanda ake sa su a cikin
Kwalba.
Okay, intensive care unit.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yana ciki.
Zan kira, zan
Yanzu mun shigo wani waje da za mu shiga da ba kasafai ake son mutane da yawa su shiga ba. Mutanen da za su shiga ba su fi kamar mutum uku ba ko guda biyu. Nan kuma inda ake renon jarirai ne wanda kamar masu wata 6, 7 wanda aka sa a kwalba. Kuma Allah cikin ikonsa, kafila da maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bata bar kowa ba, bata bar jariri ba, bata bar uwa ba, bata bar uba ba.
Sannu ko?
In dai akan maganar maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Ina gajiya? Ya mai jiki? To Allah ya bashi lafiya.
Gashi nan kamar yadda kuke gani mun shigo su ma za mu yi abin da muka iya yi.
Sannu. Mu wata jama'a ne da sunanta Qafilatul Mahabba.
Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Abin da muke yi, mun fito ne saboda murnar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kin san maulidi ko? To mun zo ne saboda murnar maulidi mu bada abin da ya samu ga kowane mara lafiya gwargwadon abin da Allah ya nufa za mu iya bayarwa. Allah ya ba shi lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya. To sannun ku. You're welcome.
Alhamdulillah, su ma nasu saƙon ya isa hannunsu kamar yadda kuke gani.
Is the only patient, right?
Yanzu kuma za mu tafi inda wato inda ake jinyar yara ƙanana. Nan irin yaran da ake jinyar su ne a kwalba idan an haife su a yanayin da
Akan kalla ni ban so ka fita kowace ƙasa ba. Ni zan raka ka.
Ina?
Gyambu za mu je kawai sati ɗaya mu je mu dawo.
Alhamdulillahi.
Eh.
Wannan abu sai dai mu ce Allah Ubangiji ya biya, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, abin da muka fara tattauna. Tsawon ku ɗaya, kalan ku ɗaya, sai ku dawo tare.
Allah ya sa wanda aka yi domin shi ya sani. Allah ya ƙara ɗaukaka ma jagorori namu masu albarka.
Ni ne wali.
Wannan tafiya ta kafila Allah Ubangiji
Kaga wannan yana nan yana ta ɗaukan mu a bidiyo. Kada a je a sa a social media a ce a.
Masha Allah.
Wannan wurin shine ake kira pediatric kamar yadda ake gani, ma'ana ward ɗin yara.
Ga mu mun shigo Pediatric ward.
Ɗakin kwanciyar yara.
Masha Allah.
Da kuma alhamdulillah.
Kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun shigo.
Compound nurse.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Ina take? Okay.
So how many of them are here?
Hajiya, how many patients do you have here? Eight, okay.
One just left now. The doctor discharged.
Okay. Okay. Are they within the vicinity or they have?
They are here.
Okay, they are still here.
The one, the one they discharged, she have left.
Okay. Okay, she has left. Okay.
So it is only eight that we have here now.
Seven now.
Seven now.
The eighth one just left.
So we are having seven. Akarmakallah, bayani za ka ci gaba da yi.
Eh, shikenan. Okay. We thank Almighty Allah subhanahu wa ta'ala that give us ability to visit you people in this form. We are a group called Qafilatul Mahabba.
Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki Da ya sa muka su takwas, su bakwai ne ya sa muka ziyarce ku a nan wajen.
How do I put it? A group that share love within the mankind.
Muna murnar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
We are here in the name of Maulud of Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya san abin da ake nufi da maulidi.
We use the avenue to visit each and every single hospital in our locality to give a little token to the patients for them to share the celebration with us.
Shine ya fito da mu duk shekara.
Zai dawo tana yi.
We wish them quick recovery. We wish them quick recovery. Thank you so much.
Well done. Well done.
Sorry. Sorry.
Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. You are welcome. You are welcome.
Who collect for her?
You are welcome. Sannu malama. Ya mai jiki? To Allah ba shi lafiya.
Gashi madam, sadaka ne aka zo za baki.
To sannu. A'a, ba ta so ka.
Sai wannan ta ƙarshe.
Kamara ce ba ta so. To wannan muna gudunma maulidi ne. Muna murnar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka ɗauki wannan fa, kar ka daina ɗaukar
Muna bin gadajen mara lafiya, muna ba da gwargwadon abin da ya samu.
Ai shi kenan kawai. Alhamdulillah.
You are welcome.
To ga ɗanan ta dawo da gudu.
You are welcome.
Okay, wanda aka sallama. Eh.
Thank you. Thank you.
The discharge patient, is she the one?
She the one?
Let me see.
Is she the one?
Yes, yes, she's the one.
Okay.
Thank you, sir.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yanzu mun fito daga pediatric. Jama'a, akwai kuma na afuwa, kun san wannan larabcin na likitoci ne, ba irin namu ba.
Na'am.
Yawwa, ga mu nan yanzu mun fito. Yanzu ina za mu dosa kuma?
Za mu je
Ok.
ɗakin haihuwa.
Yanzu za mu doshi labor room, ɗakin haihuwa.
Ya kamata mu riƙa zuwa da mata.
Duk da dai ma ya kamata a ce
Eh, gaskiya.
Yanzu irin su labor room kaga sai mata su
Sai mata su
sai mata su ƙwarai kuwa.
Kun sani addu'a da
No, let's start with the room. Sai mu juya postnatal, sai mu shiga tunan ba. An gama ba kenan sai
Kuma wannan tunanin da ya zo mun da na ɗebo guda biyu.
Eh wallahi.
Eh, ko yarinya ta ma tana mota ɗaya. Sai da iso gida ne da yara. To da mun zo gaba ɗaya.
Kaga da sun yi aiki.
Eh wallahi.
Yawwa.
Ita ma yarinyar abin da take so ta karanta.
To alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo mu maternity ward.
Ina ganin mafi dacewa.
A ɗan ragu ko?
A ba rago kan ma mu shiga. Su ƙirga nawa ne mu ba su kawai mu wuce. Ba labor room ba ne?
Labor room ne.
Eh, amma ai suna kwance.
Haka muka shawara na kawo ko da Nasiru ya riga ya
Ka shiga labor room? Ka shiga labor room?
Labor room ne. Saboda haka na shaida shawara.
Mun sani labor room aka za ka iya samun wata tana kwara ihu ma.
Ba wani masu haihuwa da waye da
Yes, muna zuwa a yi labor room.
Wai da shawara a ƙirga su mu ba da sai mu.
Eh, to yayi Amma a yi shawara da su.
Ko ana zuwa.
A'a. Amma wasu za su shiga ai sai dai wasu kalilan daga ciki. Ku ya kuke jajja da baya ku shiga da Allah.
Eh, ya kamata kuma wani ya shiga.
Ku ya shiga mana ku. Abun nan.
Malam Sha'ibu. Bismillah. Kuma ba akwai bayani.
Ba Alhaji Hamisu na yi, Alhaji Malam Suleiman Ibu na yi.
Makala mishi wannan.
I don't think we need to go in there, right? Yeah. If that should be the case, then we'll hand over the packages to you. Okay, no problem. If they can come, we're here to celebrate Maulid of Prophet sallallahu alaihi wasallam, and in another form, which is supporting the needy.
Wannan shine muna gaya masu abin da ya kawo mu shine wato farin ciki na haihuwa fiyayyen halitta sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wasallam.
We do follow hospital and other places. We choose this very hospital to be one of the places that we're going to visit for this year's Maulud.
Kuma mun zo ne don ba da ɗan gudunmuwa komai kakanta ya zama taimako gare mutane da za mu dinga ba su.
And here we came. Akramakallah.
Kowane mutum za a ba shi guda ɗaya.
There are three, right? To, malama, wannan gudunmawar maulidi ce, muna murnar Maulidin Manzon Allah. Allah ya ba da lafiya. To, zauna inda kike, just sit down, please.
Ana ba su wanda da suka haihuwa da wanda su ba su haihuwa ba tukuna.
Sorry. Sorry. Yeah, amen. Amen. The third patient. Okay. God bless you.
Insha Allah.
I can see the ministry is moving to the permanent side. Now? Okay. Malam Shaibu, bismillah.
Na.
Is she in the ward? Is she on admission?
Yes. The other one have been discharged.
Which one? Which one is discharged?
One in the middle.
If she has been discharged, she's no longer.
I said this one has not been discharged, but the other person has been discharged.
Discharged this morning.
She's among them.
Okay, she's among them.
Because in the night yesterday there were 22 patients. When we met, and when we met in the OPD, we were 25.
Okay. Okay, this is a little blessing. Yeah. Da ita ko?
An ba ta.
To, bismillah. All of us.
Wannan shine
To.
Labor room da aka ba da gudunmuwa na haihuwa fiye halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Ɗakin da za mu zo shi ne ake kira postnatal. Postnatal ɗakin hutu kenan.
Aka cewa postnatal wacce ta riga ta haihu, the one those that already gave birth
bayan haihuwa.
They were at the postnatal hall ward. Za mu so dai a gaya musu dai su dan gyara kafin mu shigo.
You. Okay. Assalamu alaikum. Greetings to you all. We are here to celebrate Maulid of Prophet sallallahu alaihi wasallam together with you. You know, federal government has been giving a public holiday on Maulud of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Many people doesn't know what is Maulud. It's just to celebrate the birthday of Prophet sallallahu alaihi wasallam. We want to do it in this way. The hardship is too much in the country. Everybody is suffering. We gather some little token for the needy, more especially those that are in hospitals. And we choose this your very hospital as one of the hospital we're going to visit this year's Maulud. Therefore, happy Maulud for you people. And this is the little token. It's not much, please, but appreciate it. Thank you so much.
Muna roƙi Allah, Allah ya ba su lafiya. Nan ne
May Almighty Allah give you quick recovery and bless the babies.
aka bayan Ana ba
I can see them, the leaders of tomorrow.
Da inda ake gudanar da lafiyansu kafin a yi musu discharge.
Any other? Who is here? Are they twins? Okay, I thought it's twins. So, alhamdulillah. All the best. You're welcome. Thank you so much. Is that all?
That's all.
So please, We are taking our leave.
So, Hajiya.
You are welcome all. Malam Shaibu. Female ward. Then how are you? Long time.
Ward ne mutum nawa ne a wajen? Ebo Babu. Ga guba ki fi abubuwan gami ke jiya ga ku je. Ẹ kú bìlàyé. Ya sí lafiya. Ẹ káàárọ̀. Gbogbo ilé ńkọ́? Èmi náà rí pé ẹ sọ Yorùbá lẹ́ẹ̀kan. Ó dà pé Bídà lẹ ti school àbí?
Ojú yìí wà familiar.
Ẹ̀ẹ́n, Bídà náà ni.
Bida.
Bẹ́ẹ̀ ni.
Which area? What are the agric project.
Yes. I know, in Jariba.
Akramakallah, mutum guda biyu ne ya rage a nan. Sai nake tambaya mutum nawa ne a wajen dan in san.
Na'am, salamu alaikum. Malam. Mutum nawa ne a nan?
How many patients do you have here, Matron?
Two patients, sir.
Two, two.
Two, shikenan. Rana ga mutum.
I finished with her.
Okay. Good morning, nurse, how are you? Morning.
Our group is celebrating Maulud of Rasul. And the federal government has been giving a public holiday on Maulud, in the name of Maulud, Eid al-Maulud. I know many people doesn't know what is Maulud. Maulud is just to celebrate a birthday of Prophet sallallahu alaihi wasallam, a prophet that came with mercy to humanity, bless to humanity, so many bounties that you can mention. We are here under his mercy and bless to celebrate the birthday with the patients in the hospital by giving them a little token to put a smile on their faces. Thank you so much.
A nan ne ake gudanar da
Mana guda biyun kawai. Sannun ku, ya jiki?
Da.
Sannu.
Allah ya kara sauƙi.
To, mu muna celebrating Maulud. Maulud. Maulud shine birthday na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu mun yi niyya mu yi celebrating Maulud ɗinmu in this way, in this form. Za mu dinga bin patients a hospital. Rayuwa yanzu ya yi wahala. Kowa na fama da kanshi. So za mu bi patients a hospital. Gwargwadon abin da muka samu, ko da syringe suka saya, at least mun yi supporting rayuwansu in the name of Maulud. So happy Maulud to you.
Thank you very much, sir.
Amen. Well done, sir. Well done. Okay, you are the head of the house. Okay, your junior sister. Well done. How is she doing? We wish her quick recovery. We are here to say happy Maulud to her and to you people in general. This is our package. Please bear it with us, accept it. It's very little. Thank you so much. Amen. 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 Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
We wish her quick recovery. All right.
Okay. Okay, goodbye. Okay, nurse. Goodbye. I don't know. They forced me to speak English. I just managed to communicate.
Su ma suna cikin lambar da kuka ba mu.
Madam, kin nuna wa wannan yaron yana wa
Ai, ya ƙi yadda da kowa ne sai ita.
Jiha.
A'a, a'a.
Tata.
An taɓa. Bai cikin adadin ya ƙaru kenan.
Adadin ya ƙaru.
Wannan wanda kuka sa 25 ne?
25.
To ka san da aka shiga da yake da suna labor ward, it's like some people that have not been
Yes, two people.
Amma ba two people ba ne, can mutum nawa ne suka rage?
How many people are there?
Ni na fi zaton inda labor room ɗin nan mutum uku ne suka ƙaru ba.
Mutum, mu je dai, mutum nawa ne?
Kai ai su ma waɗanda suke emergency ai su ma there is critical ai.
Gaskiya.
Alright, Shaibu, dama dai ina ganin kai ya kamata ka rabar da kuɗin.
Maulana.
Ka dawo mana da empty bag.
Maulana.
Mu dai ji nawa.
Muka ji su nawa ne sai a
Wancan balance ɗin da aka ba shi ai dama ba shi ne shi wancan na farkon da aka ce.
A'a.
Ya fara ƙaro muka haɗa muka ba da wajen
Ina nufin a wannan ya ba.
To na san.
Su ne ƙarin
A ya sha mai.
Malam ya tare ka a lokacin.
Yanzu abin da ya sauka.
Saura.
To ni ina ganin shawarar da za a yi.
Nawa ne aka ce? Shida. Da akwai envelope da. Makulli.
Yana nan.
Oh, makullin mota ta ake amfani da shi.
Makulli, makulli.
Ka san inda yake ko? Da sunan ɗan aljihun nan. Shi da ba ka kwato. 5,000.
Ba mu tare hanya ba kuma mu tare masu hanya.
Imam Musa.
Sorry.
Ina kwana? Ya gajiya? A ban kati.
Nan an samu biyar.
Zauna ne.
Ina jin daɗin an ce da. To yanzu na ji aka ba abun mamaki ba ne. Ko ba
Da tana gyara muku something that is against our
Okay.
Ina ne wurin?
Yanzu bari.
Sorry. Madam, let us start from this.
Okay. Are they set?
Go inside.
Assalamu alaikum. Una good morning. Well done. We are here to celebrate Eid al-Maulud with you people. Subhanallah. This is hot water, right? I can see that. May Almighty Allah subhanahu wa ta'ala give him quick recovery.
Yeah.
And this is our happy Maulud for him. Okay, you are the Alhamdulillah. Yeah, welcome. Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
This one, this one.
Wait outside.
She's going for admission.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nobody is answering me. Yeah. We are here to celebrate Maulud in Nabi sallallahu alaihi wasallam with you people. And we choose our Maulud celebration to be in this form to support the needy. Any other money that we do gather to buy refreshment, meat, and this and that, we know the country is under hardship, so people are suffering. Therefore, We choose this very hospital to be one of the hospitals that we are going to visit to see the patients and support them with a little amount of money, whether they will use to buy syringe or any other thing, in the name of Happy Maulud. Therefore, who am I going to start with? Let me start from right.
Prof. Ibrahim Ahmad Makari.
This is your package.
An zo da package.
This is your package.
Bai da yawa.
This is your package.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana. Allah ya kuma ya ba su lafiya.
And this is
Allah ya kuma ya maimaita mana.
your package. Okay. Thank you so much. Okay. You're welcome. Okay, I wish you quick recovery.
Wani ce, okay, jam, amma mu wani.
Alhamdulillah.
Sakataren tafiyar zai mana bayani na rufewa.
A kuni amma
sai a da kowa mu tafi zuwa Nyanya Maraba Hospital. Alhamdulillah.
Jikinta za
Yanzu muna jiran sakatare na likitocin da suke wannan waje zai mana bayani na rufewa, kuma wannan tawaga ta kafila za ta doshi asibiti na Nyanya na unguwar Maraba, mu sake duba irin abubuwan alheri da wannan tafiya ta kafila ta tanada.
Kuma wannan zamani sirri
Alhamdulillah, sakatare, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. So, da wannan muke ce muna godiya da abin da wayannan group na Islamic da suka zo suka bada donation to the indigent and needed patient to our Kuje General Hospital. We want to use this opportunity to thank them and help them to anywhere they are going to. So thank you so much.
Yanzu za mu miƙa mic zuwa ga jagorar wannan tafiya, Malam Mustapha Adinga, ya rufe mana da addu'a, sannan kuma mu yi ɗauki hanya zuwa asibitin da yake Nyanya, insha Allah. Malam Mustapha, bismillah.
Shi sakataren ya bayani?
Ya yi bayani, jama'a, in ka gama sai ka
Alhaji Suleiman Zakari.
Kuɗin da ya ɗauko ne.
Ina sakataren? Ok, yayi?
Addu'a za ka yi, mun ce za ka rufe mana da addu'a.
Ok, to masha Allah, duka dai bayanan da ya kamata a yi, na san an riga an yi. A fatan mu dai waɗannan marasa lafiya da suke kwance a nan, mun tabbata 'yan uwanmu ne, 'yan adam mutane. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu a yanzu halin da muke ciki, ba mu lafiya, muna yawo a gari, muna mu'amaloli, su kuma Allah maɗaukakin sarki ya raba ya kawo su nan ya kwantar da su. To abin da ake kira rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jin kai, wato jin kan nan kuma ya shafi kowa da kowa. To wannan yana cikin rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wanda yake da yanayi na sama ya kula da mai yanayi na ƙasa. Ko arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. To wannan shine mafi da girman dalilin wannan ita Qafilatul Mahabba. Kuma kamar yadda aka sani, jagoran wannan tafiyan baki ɗaya shine Sheikh Professor Ibrahim Makari, shine jagoran wannan kafilan. Akwai platforms kala-kala ƙarƙashinsa wanda suke kowanne da irin kalan ayyukan da yake gabatarwa. To ita wannan kalan Qafilatul Mahabba daga cikin ayyukan da take gabatarwa kenan lokaci bayan lokaci, kowane wata 3 tana da abu makamancin wannan da take yi, da na marayu, na raunana, na ɗalibai, na marasa lafiya da sauransu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya.
Disasters.
Na'am.
Kaman wannan ambaliyar ruwa.
Kaman yawa, kaman batun ambaliyar ruwa yanzu haka da ake ciki, ita Qafilatul Mahabba yana cikin ayyukanta wato kulawa da mutanen waɗannan yankokin daidai gwargwadon abin da za ta iya na haɗa musu abubuwan kayan amfani, tun daga sutura, kayan abinci, kayan amfanin gida, su omo, sabulu, mai da abubuwa makamantan wannan. Allah ya ƙarfafe mu baki ɗaya, Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiyar mu duka Allah ta'ala ya tashi kafaɗunsu, masu lafiya Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya. Mun gode da karɓar mu hannu bibi da kuka yi, muna matuƙar godiya. Fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin ladan, ya sanya mu cikin alkhairin abin. Kuma ba wani dalili ya sa muke yaɗawa a saka a social media da irin yadda muke yin nan ba, illa abu ɗaya, domin Qafilatul Mahabba ta assasu ne ƙarƙashin makaranta. Shi kuma aka ce kaza karatu ne, to kana buƙatan sanda kake karatu ka rinka aiki a aikace, sannan kuma kana karantar da waninka dan shi ma ya koya. Wannan shine babban dalilin yaɗawar mu sawa a social media, domin waɗanda suke tattara waɗannan kuɗaɗen su san ga abin da ake yi. Na biyu kuma shine watakila wani yana nan yana ta neman ta wani hanya zan yi aikin alkhairi na rasa. To in ya ga irin wannan sai ya ga au, ashe akan je asibitoci a taimaki marasa lafiya, ba su ɗan abin da ba zai gagara ba. Saboda haka to shi ma sai ya kirkiro ya yi nashi, ba dole sai ya yi ƙarƙashin Qafilatul Mahabba ba. Kowa zai iya yin gwargwadon abin da zai iya yi wanda zai zama ƙarƙashin rahma ne da jin kai ga juna. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.
To zan yi je in hau shaƙa kai na inda mota ta take.
Na'am.
Finish.